Yanzu kamar ni sanata kake ga wannan magana, kamar ni? Kar ka manta gwamnati nan ba a hannun mu take. Dole yacce muke so haka za mu yi ita.
To me za ku da ita?
Haka za mu yi ita ba. Kar ka manta ba, na gaya ma ka sa wannan a cikin tunaninka, komai zai iya faruwa da kai.
Kai mai girma sanata.
Komai zai iya faruwa da kai.
Oya oya.
Komai zai iya faruwa da kai.
Yaran zamani, yaran zamani, yaran zamani sun canza kuma sun lalace.
Ka hutawa zo.
Kwana biyu.
Normal wallahi. Girman kujerar ka, oga.
Allah biya bayya.
Girman kujerar ka, oga.
Ai bayya, ya ne da bayya, kwana biyu bayya.
Wallahi normal, oga.
Ya me labari bayya, me aka zo da shi, me aka shigo da shi bayya?
Wallahi oga, ina ga ma. San abubuwan ta.
Allah.
Sai a hankali.
Allah bayya. Ya to samu ku ka zauna ma kai ka dan basar mana.
Allah biya, oga.
Allah biya bayya. Ai na hannun dama ta.
Sara.
Kuma dole uwa salatin arna arne ko na maka dan banza ne.
A muje dai bayya.
Arwalle baba ruwan giya shayi wuya da magani ba daɗi dan kutumar dole.
Mu je dai.
Mutuwa ba ta sa a gudu.
Ba wai.
To, Allah ga mu gare ka, mun fito da kafar dama. Allah ka taimaka in samu wani ladan in wanke shi tas. Wurin jirgin
Zamani, menene zamani?
Wai ya aka yi ne oga, na ga wai gabaki ɗaya komai ya canza? Oga, da kafin na tafi kana ban mana masu gadi sama da 50, amma yanzu na dawo ba su fi guda biyar ba. Wai me yake faruwa ne oga? Kuma ka san fa mutanen nan fa neman mu suke ruwa a jallo. Oga, ka san fa an kawo sabon DPO fa, kuma ka san sabon DPO ɗin nan oga, in dai san anan miki to kashin mu ya bushe. Ya kamata oga a canji taku.
Yaran zamani, yaran zamani, yaran zamani.
Magajin malam. Eh, yaka, yaka. Yaka, malam.
Yaran zamani, yaran zamani.
Magajin malam.
Allah ya taimaki malam.
Abin da ya sa na kira ka. Ina so ka shiga garin nan gaba ki ɗaya na yaran zamani. Duk wanda ka sani dan makarantar nan ne. Ka gaya musu. Ina neman su. Ka san gobe Laraba. Ina son a tare a makaranta zan yi magana. Duk wanda ka sani da wanda ya kai wata ɗaya bai dawo ba, shekara ɗaya, duk wanda ka sani a makarantar nan tawa, ka ce mai ya dawo. Yawwa, da Allah kokarta. Yawwa, kokarta magajin malam. Allah saka mana. Yawwa, a ji a ɗan cikin wani yarinya. Yawwa, Allah ma albarka.
Yaran zamani, zamani.
Kusa abin da yasa na kira ku nan?
A oga.
Yaro na nake son a je a ɗauko daga asibiti.
Asibiti kuma oga?
Eh mana.
Daman oga Jangul ba dan ko yaron nan ba.
Ina aka ɗauko shi?
Wai wannan DPO da ya harbe shi yanzu ba a bazar da shi bane ba.
Ina tunanin haka za a yi, bai san yaran zamani ba kuwa.
Bai san yaran zamani ba kuma oga, wai muna da kai a garin nan. Waye bai san Oga Jangul ba a garin nan?
Wallahi ba wai.
Duk garin nan waye bai sani ba?
Ba wai.
Gaskiya to wannan DPO, magana gaskiya bai ya me ya kamata mu yi wa DPO nan ne?
A gaskiyar magana oga, wannan DPO ɗin da aka kawo ba fa irin wannan DPO ɗin bane wanda aka yi mai transfer. Wannan DPO ɗin da aka kawo yana da zafi kuma yana da tsatsauran ra'ayi. Ni na rasa ma ta ina za mu biyo wannan bawan Allah, amma ni na san yadda za a yi.
Na rantse da wanda yake busa min numfashi oga, ka bani dama kurin da 'ya'yansa da yaransa gabaki ɗaya da iyalansa, kai kowa da kowa nasa gabaki ɗaya danginsa sai na bazar da su. Yankan rago zan danga yanka sai ana zana mun su ina yankawa ɗaya bayan ɗaya.
Aniyar dai wazo.
Mu je dai bayya.
Aniyar dai wazo. Ina son ka wazo, amma duk da hakan ba haka ba. Yadda za a yi dai a fitar da shi nake so.
To yanzu oga, yanzu ya za a yi?
Ya za a yi tana gurin ku.
To ni ka san menene hanya ta guda ɗaya? Duk yacce za a yi bayya.
Yes.
Mu tsara yacce za a yi mu shiga asibitin nan. Mu je asibitin nan sai mun ɗauko yaron nan.
A yau yau za mu je mu ɗauko shi.
Magajin malam. Magajin malam. Yaka.
Na'am malam.
Yaka.
Menene zamani? Mene?
Yawwa magajin malam. Ina so in tambaye ka.
Ina jin ka malam.
Wai autan malam kwanansa nawa ne yanzu?
Ai malam, ina ga kai sati 3 a wuri.
Eh?
Satinsa 3 a wuri.
Ya kai sati 3?
Ya kai sati.
Yana cikin ɗakin duhun nan.
Yana ciki.
Shi yasa nake faɗa muku. Duk wanda ya taɓa ni, malam mai zamani mai 68 bul dubu iyaka tafiya. Sunana ne wannan. Ba ni da kyau.
Yanzu malam kowa zai ji shakkar taɓa ka.
Shi ne nake gaya ma.
Wallahi malam diye baki. Ai yaron nan ya ji jiki. Yanzu nan za a kama shi ko a saka ya.
A saka shi.
Ya tafi kenan.
Shi ne ai zai kawo kansa da kansa.
Zai kawo kansa.
Shi ne ai.
Ai ko yanzu kawo ra shi malam.
Shi ne ai magajin malam.
Haka za a dinga.
Sannan a ci gaba da jawo musu kunne sauran.
Za a ci gaba.
Yawwa, a ci gaba da jawo musu kunne. Yawwa, Allah
Kawai duk wanda ya a ɗakin duhun nan za a dinga sa.
Kai asali.
Wallahi malam.
Eh.
Sai dai ƙarya don su nemi abinci, suna shan wahala yaran zamani.
Ni malam zai yi waƙa, ni zai sa mari. Kai, in je fara ganin bala'i in dai ni ne. Bara ma na je kantin sa in haɗa mai kaso. In je in ce shi ya turo ni a ci ko taliya 4 sai makaroni.
Sai ku duba halin yaren zamani. Zamani.
Yaran zamani. Yaran zamani. Yaran zamani. Yaran zamani. Yaran zamani.
Mai gida, malam mai zamani ne ya turo ni.
Sa bai turo min yaron da yake aikowa ba sai ya turo ka.
Eh, da yake yaron nashi ya yi tafiya ne ya ce in je wajen ka.
To da me da me za a bashi?
Taliya 4 makaroni.
Ok, to ba matsala.
Yaran zamani sun canza kuma sun lalace. Yaran zamani, yaran zamani, yaran zamani sun canza kuma sun lalace. Su ne shaye-shaye har ma ɗauke-ɗauke, ko wasu damfare ka su kwashe ma 'yan kuɗaɗe.
Yauwa, na manta ce ka ba su 4,000.
Ok, 4,000 kuma ba matsala.
Su je su sari wane masu bangar siyasa, su shaye-shaye kuma su yi ƙwace. Ba ilimi gare su, Boko da addininsu.
Albarka Provision Cosmetics and Jewelries.
Me kika ce?
Albarka Provision Cosmetics and Jewelries.
Ina al'ummar Kanon Dabo, ga wani katafaren shago wanda ya kawo muku kayayyaki iri daban-daban.
Ɓangaren kayan abinci suna da nau'ika kala-kala, kayan shayi, sabulai masu ƙamshi da omon wanki, kifin gwangwani domin tada komaɗa.
Ɓangaren mata 'yan kwalisa an muku tanadi na musamman na mayukan shafawa, turaruka, sarƙoƙi kala-kala da ma agoguna na maza da mata, haɗi da zobuna na 'yan birni.
Kayan kwalliya masu kyau da inganci kuma duk dai a cikin sauƙi da rahusa.
Wannan shago na nan a unguwar Daɓai Kawash na biyu, duk dai a jihar Kanon Daban Najeriya.
Ku dai ku tuntuɓe su ta kan lambar waya kamar haka: 07083239413 ko kuma 09167053224.
Albarka Provision Cosmetic and Jewelry.
Shi ne ya dace da buƙatunku na yau da kullum.
MG Boy Recorder.
Yaran zamani, menene zamani? Menene zamani? Menene zamani? Abin da ya zo da shi ga yaran zamani sun shiga wani ƙarni ba ko aikin yi, ya za su yi? Sai bara, sai sace-sace, rashin dabara ce ko rashin zuciya ce. Yaran zamani, yaran zamani, yaran zamani, yaran zamani.
Alo? Alo? Yawwa, magajiya. Yadda abin da muka yi da ke kenan. Haba magajiya, haba magajiya. Tun dan Allah sati nawa na ce ki yi, sati nawa na ce ki yi. Daga zuwa biki. Daga zuwa biki. Kin ga za ki fuskanci hukunci mai tsanani a gurina. Eh, za ki fuskanci, ni dai na gaya miki. Eh, daga zuwa biki kawai gida ki wannan dukkin wanda cikin wani yanayi ga baki ɗaya, magajiya. To na rantse ke da kin san ko ni waye a garin nan. Eh, na gawa ma ban daga wasu kafawa ba tana cikin gida. Yawwa. Nan da gobe kin ga gobe gobe goben nan nake so ki dawo. Eh, kar ki fuskanci hukunci mai tsanani zan miki. Yawwa magajiya. In dai kina so mu zauna lafiya da ke a cikin gidan nan. A cikin gidan nan dai ko? To ki dawo, ki dawo, yawwa. Eh, abin da nake so da ke kenan. Aha. Kin dan sai waye malam mai zamani. Mai 68 mil 1000 iyaka tafiya. Kaf garin yaran zamani ni kadai ne. Yawwa, na dai gaya miki, ke kin san waye ni, ke za ki ba da labari na. Aha. Yawwa, ka san mai gidan gabaki ɗaya gobe nake so za ta dawo, nake sa rai, ka gane ai. Ina so duk wani abin da ka sani a gidan nan ya shigo hanya a kaura shi, a gyara shi, a kintse shi. Yawwa, ina gaya ma magajin malam, saboda kai kadai kake jin abin da nake so, ka gane ai. Duk abin da nake so kai kana mun. Magajin malam, ba irin sauran ba. Ana son mutum mai natsuwa, mai hankali, mai tunani ko a gida. Aka ji ana ta marhaban da kai. Yawwa malam, magajin malam, abin da nake so da kai za ta dawo gobe, magajiya ya shigo gidan nan.
Allah ya da ita lafiya.
Yawwa, a gyara ko ina da ko ina.
Za a gyara.
Yawwa.
Allah ya.
A je a share. A share can, a share can, a share can duka.
Duk inda ka san akwai gyara a gyara, magajin malam. Allah mana albarka. Allah mana albarka.
Canza kuma sun lalace. Yaran zamani.
Yawwa, ka je kantin Albarka Provision a karɓo min kayan sanwa, saboda ka san ana son cin daɗi yanzu a gidan nan. Eh, magajiya za ta ci daɗi. Yawwa.
Da me da me za a karɓo?
Yawwa. Za a karɓo taliya huɗu, makaroni huɗu, shinkafa kwano 2. Yawwa. Sai ka biyo ta wajen mai kayan miya da mai manjan nan duk kaɗo. In na zo ka ce za a yi lissafi. Yawwa, za a yi lissafi. Tunda akwai ɗan canji a ƙasa, ka gane ai. Yawwa, Allah ma albarka.
Mara lafiya?
Lafiya ba lafiya ba, amma in kai mana abin da muke so.
Me ya faru?
Akwai wani yaro na da aka kawo asibitin nan, shi muka zo karɓa.
Ta yaya za mu ba ku yaro abinda hukuma suka kawo mana? Lallai sai hukuma ta zo za mu ba da wannan yaro, dan ba za mu iya ba da shi a haka ba.
Kai dakta, ka san irin maganganun da za ka dinga gaya wa Oga Jangul. Wallahi in baka ba mu yaran nan ba, zan mai da kunnen kwata magudanar jini. Samun sauƙin ka dakta, ka nuna mana kawai a wani ɗaki yake, mu je mu ɗauko yaron mu.
Inna lillahi wa inna ilaihi. A can ɗakin yake, lamba 1, can yake, can yake, ku je.
Gida Jangul, zo mu zuba ka, mu je mu ɗauko shi.
Yaran zamani, yaran zamani, yaran zamani sun canza kuma sun lalace. Yaran zamani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gashi ban da wayar DPO balle in kira shi, amma bari in sauri in je in kira ma'aikata su zo.
Kai oga, wannan harbin daga ina? Wani DPO ne ya harbi yaron nan. Dan bai san wane ne kai ba, kuma a ina yake, kuma a wani a division yake, a wani gari yake, dan uban waye ne shi da har zai zo harban mana yaro? Ku dan bai san yaron waye ba, yaron Oga Jangul ne fa, kuma duk duniya sun san shi yana raba kaya. Kuma oga, wannan yaron wallahi tallahi akan wannan abin, wallahi Allah oga, sai mun kashe ma'aikata bila adadin akan wannan abin. Ai duk wanda ya sha ruwa da mu iya shi.
Har yanzu Jangul, wannan DPO ɗin bai san wane ne kai ba, amma tunda ya ce haka bai san suwa ya taɓa ba, bai san waye Jangul ba, faɗar jinsa yake kurin labarinsa yake ji, amma tunda haka ne zai san waye taɓa, zai san yaron waye taɓa. Mai gida Jangul, ka bin mu da shi, za mu yi maganinsa.
Mu ba wannan ba, ku yi ku yi ku yi ku ɗauke mana shi za su.
Tashi mu tafi cin na. Duk abin da zai faru ya faru.
Kai Abdul, kai zaka kai Ali, kai zaka ce ta zo mu tafi kawai, kuna rufewa kot kawai.
Mece ce?
A akwai bayanin da zan yi.
Akwai bayanin da za ka yi? To ba. Me kuma na sa 100 a nan?
A ƙofa ake saka, ana zaruwa kawai za ta wannan.
Ba wai. Yawwa, yanzu kowa ya koma site ɗinsa, kowa ya koma site ɗinsa. Kowa ya koma site ɗinsa.
Kawai a ɗauke ta.
A'a hau. A dawa.
Da Allah ɗora wannan akwai waje. Ɗora wannan akwai waje.
A gaba ɗaya sun kuce da kan labari.
Kana ji? To an suka je gun malam shi zai ga musu.
Kai ya isa kot kot. Dos. Wallahi ba da man same da ba tuni kaya gashi.
Da haka kasuwa ma nake shirin fita. Kai kuma Sajan Halifa za ka ce In caje ka.
Kun ga jangul.
Amma an ya samu mutum.
Ba wai. Allah ya sa ya mana acting ɗin da muke so.